'Yan bindiga sun kutsa makarantar marayu tare da kwashe yara a Kogi. Wasu 'yan bindiga sun sace ɗalibai 23 tare da matar mamallakin makarantar Dahallu Kitab Group of School da ke Zariyagi, kusa da mahaɗar Kabba kan hanyar Lokoja zuwa Okene a ƙaramar hukumar Adavi ta jihar Kogi. Daily Trust ta ruwaito cewa harin ya faru ne a daren Lahadi, inda maharan suka kutsa cikin harabar makarantar wacce kuma ke matsayin gidan marayu, suna harbe-harbe a iska kafin su yi awon gaba da yaran zuwa wani wuri da ba a sani ba. Mazauna yankin sun ce lamarin ya fara ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin firgici. Gwamnatin jihar Kogi ta yi Allah wadai da harin, tana mai bayyana shi a matsayin abin takaici. A cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa Kingsley Fanwo ya fitar a yau Litinin, ya tabbatar da cewa an ceto ɗalibai 15 daga cikin waɗanda aka sace ta hanyar ƙoƙarin jami'an tsaro. Fanwo ya ƙara da cewa jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sauran hukumomi sun yi gaggawar kai ɗauki, lamarin da ya kai ga ceto wasu daga cikin waɗanda aka sace. Ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin ganin an kuɓutar da sauran da ke hannun masu garkuwa. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.